Shugaba, babi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ka mara akan wannan 'yar iskan? To Allah ya isa, mungu fasiki kawai. Tana gama faɗan hakan ta bar wurin da gudu. Ta shige gaban motar da ya ɗauki kayansu ta zauna. Direba ya tuƙa su suka wuce. Cike da ƙunar rai Yaya Shirim ya girgiza kai yayi kwafa. Iyaka ƙuluwa Safina ta yi. Amma ta share suka shiga mota tana sake-saken irin matakin da za ta ɗauka akan Basma. Lallai dole sai ta fahimtar da ita cewa ita matar Shirem ce. Suna isa gidan, ta shiga babban falon gidan. Direba ya shigo musu da kayansu. Ɗakuna uku ne a cikin falon. Kowanne da kaya a ciki, wanda President ya sa aka saya musu komai na buƙata a ciki. Basma ta zauna a kan kushin tana jiran su Shirem su shigo. Ko da suka shigo, sai suka zauna su ma. Yaya Shirem ya kira wani kuku, sai gashi da gudu ya zo. Da yake gidan ainihi a nan Shirem yake zama. Ya umurce sa da ya kawo musu ruwa. Da sauri ya je ya kawo musu, ya dire musu goran ruwa biyu a kwaf. Ya je zai ɗauko goran ruwa a gaban Basma. Sai Safina ta dakatar da shi cikin Turanci ta ce, "Kai, zo nan." Jikinsa na ɓari ya isa gurin ya rissina ta ce, "Daga yau ni za ka riƙa wa aiki, amma ban da waccan 'yar iskan. Domin mijina ni kaɗai yake aure." Tana kaiwa nan ta yi shiru. Jiki na rawa kuku ya amsa mata ya bar gurin. Cikin ko in kula Basma ta miƙe ta ce, "Yayi Shirem, ina ne ɗakina?" Hararanta yayi ya ce, "Ban sani ba, mara kunyar banza. Wallahi nan ba Najeriya ba ne da zaki min iskanci na ɗauka. Ko da kika ga ina lallaɓa ki, dama ina yi ne don a yi auren, saboda kar in ɓata wa iyayena rai. Kuma ki sani bana son ki. Biyayya ga iyayena ya sa na aure ki." Gaban Basma ne ya shiga bugawa da sauri saboda tashin hankali. Ya ci gaba da cewa, "Kin ga wannan, sunanta Safiya na. Ita ce zaɓina, kuma mun yi aure da ita wata guda da ya wuce cikin sirri, ba tare da kowa ya sani ba. Daga ni sai mamina da ta goya min baya. Don haka in kina son zaman lafiya a gidan nan, to dole sai kin bi ta sau da ƙafa. In ba haka ba, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Basma durƙushewa ta yi a gurin saboda ƙafafunta ba zai iya ɗaukan ta ba. Ta shiga rera kuka wiwi. Sai ya kwashe da dariya ya ce, "Wawiya, na san kin ɗauka son ki nake ko? Tashi dalla ki bani wuri. Ki wuce ɗakin ki, shine na gefen hagu. Na tsakiya kuma nawa ne. Na gefen dama na Safina ne. Kuma na haramta miki shiga ɗakina." Yana kaiwa nan ya miƙe ya kama hannun Safina suka wuce ɗaki. Basma cikin tashin hankali ta ja turolin kayanta ta shiga ɗakin da ya gaya mata. Ƙaton ɗaki ne mai ɗauke da ƙaton gado. Sai daga gefe an jera kujeru set, sai bayi da kicin a ciki. Kalan ɗakin da kayan ciki purple da ash colour ne. Rufe ɗakin ta yi da key ta shiga wanka. Kanta ta sanya wa ruwa sosai saboda zafin da yake mata. Ta yi kuka kamar za ta shiɗe. Daga bisani ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito. Kaya ta sanya marar nauyi, ta sanya hijab ta tada sallah. Sai da ta rama duk sallolin da ake binta, kanin ta yi addu'a, ta miƙe ta shiga cikin ɗayan ɗakin. Komai da take buƙata akwai a ciki, don akwai ƙaramin sito a ciki. Ruwan tea ta dafa, ta zo ta ɗibi cincin ɗin da ta taho da shi a plate, ta zauna ta ci. Kanin ta ɗaura da dambun naman kaza. Bayan ta gama sai ta kwanta akan doguwar kujera. Ta rintsa idonta, ta shiga tunanin wani irin rayuwa za ta yi yanzu, kuma wane mataki za ta ɗauka akan Yaya Shirem da Safira, wacce yake iƙirarin matarsa ce. Hawaye ne ya sauka a kuncinta. A fili ta ce cikin kuka, "Babu wanda ya ja min wannan rayuwa sai ku Abba na. Don haka ba wani matakin da zan ɗauka ma. Domin ko me ya same ni, ku ne sila." Ta goge hawayenta, ta ɗauko wayanta ta shiga kiran Momi. Ta sanar da ita sun sauka lafiya. Nan suka yi sallama, ta kira President ta sanar masa da sun sauka lafiya shi ma. Haka kuma ta kira Ammi ta sanar mata da sun sauka lafiya ita ma. Bayan ta gama wayan sai ta tuna da Umma. Sai ta yi murmushi, ita ma ta kira ta suka gaisa. Umma ta yi mata nasiha sosai akan biyayya aure. Kanin suka yi sallama. Sai ta kashe wayan gaba ɗaya ta gyara kwanciya. Bata daɗe ba barci ya ɗauke ta. A Najeriya mutanen biki duk sun watse sai ɗaiɗai da suka rage. Ta ɓangaren amare kuwa suna ta cin amarci hankalinsu kwance. Kowa yana cikin farin ciki. Ta ɓangaren Yaya Jalal ya samu Lima ta yanda bai yi tsammani ba. Domin gaskiya ta sha gyara wajen su Momi. Duk da dai bata isa ta maida budurcinta ba.
Amma dai ya gamsu sosai da ita. Lima ta kasance cikin murna da yanda Jadal ya saki jiki da ita, tamkar babu wani abin da ya faru a baya. A ƙasar Indiya, Yaya Aryan ya ci gaba da rayuwa shi kaɗai. Da Umma kawai yake waya su gaisa, da sun gama sai ya kashe wayan. Kullum soyayyan Basma ƙaruwa yake a zuciyarsa. Yanzu da baya ganin ta yafi shiga tashin hankali da damuwa. Ya ƙara ramewa sosai. Burinsa yanzu bai wuce Basma ta kwantar da hankalinta ba, ta yi rayuwar aure cikin farin ciki da annashuwa. Ya duƙufa sosai wajen karatunsa, yana ƙoƙarin kafa sabon rayuwa. Bayan mako guda, America, Basma tunda ta kulle kanta a ɗaki bata kuma buɗewa ba har tsawon mako guda. Komai a cikin ɗakinta take yi, hatta girki da kanta take yi. Ta ci, ta wanke kayan da ta ɓata. Tun yin aikin na bata wahala, kasantuwar bata saba yi ba, har ta fara sabawa. Allah ya sa ta iya girki, domin Momi ta koya wa Basma girki don gaba zai mata amfani, kamar yadda yanzu ya soma mata amfanin. Yaya Shirim suna falo suna hira, Safina ta yi fulo da cinyarsa. Hankalinsa na kan ƙofar ɗakin Basma. Hira take mishi amma sam baya tare da ita. Basma sha'awar Basma na ɗawainiya da shi, sannan ya fara damuwa da rashin ganinta da bai yi ba. Tun ran da suka zo bai sake tozali da ita ba. Safina ganin baya tare da ita ya barta tana ta surutu, sai ta ɗago kai tana kallon direction ɗin da yake kallo. Gabanta ne ya faɗi, cikin jin haushi ta ce, "Baby, tunanin me kake yi haka? Ko ka fara son ta ne?" Firgigit ya farka, cikin inda-inda ya ce, "Ba komai. Me zan yi da Basma? Allah ya kyauta." Cikin fushi ta ce, "Ƙarya kake yi. Ɗakin ta fa kake kallo. Kana ce min ba komai?" Murmushin takaici ya yi domin ya soma gajiya da yawan ƙorafinta. Kawai ba yanda zai yi da ita saboda yana son ta, kuma baya son ɓacin ranta, ya ce, "Ke dai kin cika kishi. Kawai ina tunanin yarinyar nan ne akan tunda muka zo ban ganta ba. Ina tsoron kar wani abu ya same ta, domin in wani abu ya same ta wallahi za mu shiga cikin matsala. Kin san 'yar shugaba ce. Gwara na riƙa duba lafiyanta domin President ya bani amanarta. Ko ba komai kuma 'yar uwata ce." Safina cikin nuna ko in kula ta ce, "Wannan kai ta shafa." Tana gama faɗan hakan ta miƙe ta shiga ɗaki tana jan tsaki. Bin ta yayi da kallo ya ce a fili, "Safina sarkin kishi." Sai ya miƙe ya nufi ɗakin Basma. Yana isa ɗakin ya shiga bugawa. Kwance take bisa gadonta tana kallon TV. Ko da ta ji bugun ƙofan, ta ɗauki kusan minti 3 kafin ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe. Tsaye ta gan shi yana ƙare mata kallo. Miyau ya haɗiye da ƙarfi, gaba ɗaya hankalinsa ya tashi da ganin Basma cikin ƙananan kaya. Hararansa ta yi cikin tsiwa ta ce, "Malam, lafiya? Ko da matsala ne?" Guntun murmushi ya yi bai ce komai ba. Sai ya bi gefenta ya kutsa kai cikin ɗakin. Zama ya yi kan kujerun zaman mutum ɗaya. Ya shiga ƙarewa ɗakin kallo yana shaƙar ƙamshin ɗakin, wanda ya saukar masa da kasala haɗe da tsananin sha'awar Basma. Ita kuma tura ƙofar ta yi ta koma cikin ɗakin ta zauna gefen gadonta. Ta ci gaba da kallon TV. Sun kai minti 5 a haka ba tare da wani ya ce wani abu ba. Yaya Shirim ya katse shirin da cewa, "Basma, me yasa ba kya fitowa falo ki zauna?" Cikin nuna ko in kula ta yi banza da shi. Ya ce, "Magana nake yi kin yi banza da ni." Cikin yatsuna fuska ta ce, "Na ga cewa wannan ba matsalanka ba ne. Ka je ka ci gaba da zama da karuwanka. Dan ni ban yarda aure kuka yi ba. Ƙyamarka nake ma. Da za ka taimaka ka tashi ka fita da ka kyauta min." Iya ɓacin rai ransa ya ɓaci. Miƙewa yayi da sauri zai isa inda take zaune. Ai da sauri ita ma ta miƙe tana ja da baya har ta isa jikin bango. Ƙanƙame jikinta ta yi ta rintsa ido. Domin yadda ta ga ransa ya ɓaci ta sadakar zai doke ta. Gab da ita ya tsaya wanda har tana jin hucinsa. Hannunta ya shiga ɓamɓarewa a jikinta. A razane ta buɗe ido tana kallon sa. Bata yi aune ba ya rungume ta da ƙarfi ya matse ta a jikin shi. Tirjewa ta shiga yi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Ganin ya riƙe ta gam ya ƙi sakinta, sai ta gantsara masa cizo a dantsen hannunsa. Da sauri ya sake ta yana sake yarfa hannu. Sai ta yi maza ta matsa a gun. Yana juyowa ya nemi ƙara kamo ta, da sauri ta ruga. Guje-guje suka fara a cikin ɗakin. Yana ƙoƙarin kama ta tana kaucewa. Safina shiganta ɗaki da ta yi Tana tsammanin Shirem zai biyo bayanta, sai ta ji shiru. Ganin hakan yasa ta leƙo falo, sai ta ga wayan baya gun da ta bar shi. Cike da masifa ta fito ta nufi ɗakin Basma. Tana buɗe ƙofa sai ta cin musu suna wannan wasan guje-guje. Ai sakin baki ta yi tana kallon su. Shiga ciki ta yi rai ɓace. Shirem yana ganin ta yayi sauri ya tsaya yana sosa ƙeya. Mungun kallo Safina ta bi shi da shi, bata ce masa uffan ba. Sai nuna masa hanyar waje ta yi alaman ya fita. Sumsum ya fita yana murmushi ƙasa-ƙasa. Yana fita ta gyara tsayuwa tana kallon Basma ta ce, "A hirɗinki da mijina, domin ba sa'anki ba ne ba. In kuma ke mayya ce, to mijina ya fi ƙarfinki. Ki shiga taitayinki, domin wallahi in na kuma ganin haka zan ɗauki tsatstsauran mataki mafi muni a gare ki." Tsaki Basma ta yi ta ce cikin faɗa, "Ai ko wallahi da kin ga yanda zan yi ƙasa-ƙasa da ke. Ke ɗin banza, ke wace ce da zaki zo ki nima shiga tsakanina da mijina kuma ɗan uwana? Ke fa ba kowa bace face karuwa marar lasisi marar mutunci. Ki gaggauta fita sabgata, domin haɗuwata da ke ba zai yi kyau ba. Ki bar ganin ina miki shiru-shiru, jaka kawai." Ai tuni Safina ta cika ta batse. Maganganun Basma sun tunzura ta. Bata san lokacin da ta yi kukan kura ba ta nufi Basma gadan-gadan. Basma na ganin tayo kanta sai ta shige bayi da gudu tare da sanya key. Tana maida numfashi. Iya tsoro ta tsorata da Safina, dan ta girme ta kuma ta fi ta girman jiki. Ta ce a fili, "Ko banza na sha da ƙyar, munguwa kawai." Safina tana ganin ta shige bayi sai ta yi ƙwafa ta fita da sauri. Ta tadda Shirem a ɗakinsa. Ta shiga surfa masa masifa, shi dai uffam bai ce ba. Da ya gaji da jin hayaniyarta sai ya shige bayi don yin wanka. Ya bar ta tsaye baki na kumfa. A ransa ya ce, "Safina akwai masifa. Ta dage ta haƙiƙance akan abin da yake halal ɗina. Gaskiya ba zan ɗauki wannan sakarcin ba. Domin ko ban son Basma, ai ina da feeling ɗinta. Balle ma ina son ta, kawai kau da kai nake ina miki biyayya, saboda ina tsananin son ki. Amma na san hukuncin da zan ɗauka." Basma sai da ta tabbatar ta fita a ɗakin sai ta fito da sauri ta rufe ƙofarta. Ta haye gado tana kwasar dariya. Ko ba komai ranta ya mata daɗi tunda ta baƙanta ran Safina. Jakarta ta jawo lollipop ta buɗe sweet ta sanya a baki tare da lumshe ido don daɗin ya fara ratsa ta. Nan take ta tuna da sunanta Queen Basma 'yar rawa. Tashi ta yi ta kunna rediyo tare da sakin sauti. Ta shiga cashewa son ranta tare da tuno rayuwanta na makaranta cike da nishaɗi. Yaya Shirem ya fito zai fita. Jin waƙar da Basma ta sanya ya sa shi girgiza kai. A fili ya furta, "Basma, Basma dangin ƙuruciya," sai ya fice. Safina ma fitowa ta yi cikin shirin fita, ta bi bayansa da sauri. Ta tadda shi har ya kunna mota zai wuce. Da sauri ta cin masa ta buɗe gaba kusa da shi ta zauna. Tana mai kallonsa cike da shagwaɓa ta ce, "Haba baby, shine zaka tafi ka bar ni?" Murmushi yayi ya ce, "Ai na ga fushi kike da ni. Shi yasa na yi shirin fita in je in wayata ko na sarara." Kamo hannunsa ta yi ta ce, "Sorry baby. Ɗazu raina ne ya ɓaci, ba zan sake ba." Gyaɗa kai kawai yayi alaman ya gamsu. Sai suka fice daga gidan. Washe gari Shirem ya tashi da sassafe yayi shirin ofis. Haka ma Safina ta yi shirin fita. Nan suka haɗu suka fice a gidan. Basma tana jin ƙaran fitan motansu sai ta buɗe ƙofa ta fito. Ɗakin Shirem ta shiga ta gama kallon komai. Yanda aka yi decoration ɗin ɗakin ya yi mata kyau. Kalan fentin coffee brown da milk colour. Haka ma kayan furnitures ɗin. Ɗakin sa ba kicin, sai dai akwai toilet babba wanda ya fi na su Basma. Ɗakin Safina ma yanayin ɗakin Basma ne. Sai dai ita ma ba kicin, sai toilet kamar na Basma. Kallon fentin ɗakin ash da pink ne, haka ma furnitures ɗinta. Fitowa ta yi ta shiga cikin babban kicin na falo. Nan ma ya tsaru sosai. Kuku guda biyu ta gani a ciki. Cikin ladabi suka gaishe ta tare da tambayan abin da take buƙata. Da murmushi ta ce ba ta buƙatar komai. Shiga ta yi store ɗin ta shiga ɗiban abin da ba ta da shi ta kai kicin ɗakinta. Kanan ta fice farfajiyan gidan. Baya ta nufa inda shukoki na furanni suke. Ta shaƙi iskan wurin sai ta ji daɗi a ranta. Nan take ta tuno da wurin shaƙatawan da suke zuwa ita da Yaya Aryan. Idonta ya ciko da ƙwalla. Zama ta yi kan wani kujera ƙatoto mai lilo. Runtse idonta ta yi ta shiga duniyar tunanin Aryan.
Ta kai kusan rabin awa a gun kanin ta buɗe ido ta shiga rera kuka. Istighfari ta yi na neman yafiyan Allah akan tunanin da ta yi na Aryan, alhalin tana da auren wani a kanta. Tashi ta yi ta nufi ɗakinta, faɗa bayi ta yi don watsa ruwa, ko jikinta zai mata daɗi. Yaya Shirem yana ofis amma ya kasa aiwatar da komai. Gaba ɗaya tunanin Basma ya cika masa kai. To masu sauraro,